والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، شر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi.
Barkamu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Gwallaga da ke nan cikin garin Bauchi a jihar Bauchi, a wannan yammaci na Lahadi. Yau muna 19 ga watan Ramadan, hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1447, wanda kuma yake daidai da 8 ga watan uku, shekarar miladiya ta 2026. A wannan majalisi da muke tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda kuma muna cikin tafsirin Suratul Nur, wanda a yau za mu ci gaba da tafsirin aya ta 23 insha Allah. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين يرمون المحصنات الغافلات المؤمنات لعنوا في الدنيا والآخرة ولهم عذاب عظيم. يوم تشهد عليهم ألسنتهم وأيديهم وأرجلهم بما كانوا يعملون. يومئذ يوفيهم الله دينهم الحق ويعلمون أن الله هو الحق المبين.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, Innal ladhina yarmuna al-muhsanati al-ghafilati al-mu'minat lu'inu fi ad-dunya wal akhirah wa lahum 'adhabun 'azim. Innal ladhina yarmuna al-muhsanat, lalle waɗanda suke jifan mata kamammu, al-ghafilat, waɗanda ba su san abin da yake faruwa ba, al-mu'minat, waɗanda suke muminai, lu'inu fi dunya wal akhirah, Allah an ci masu jifan su, Allah an ci waɗanda suka jefe su da zina a duniya da lahira, walahum azabun azim, kuma suna da azaba mai girma. Yawma tashhadu alaihim alsinatuhum wa aydihim wa arjuluhum bima kanu ya'malun. Ranar da harsunansu da hannayensu da ƙafafuwansu za su ba da shaida game da abin da suke aikatawa. To bayan Allah subhanahu wata'ala ya kirawo masu wadata da masu hannu da shuni da waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya bawa abin hannunsu, ya hana su cewa kasi rantsuwa akan cewa ba za su taimakawa makusantansu da miskinai da waɗanda suka yi hijira saboda Allah ba. Allah ya ce su yi afuwa, wal ya'fu wal yasfahu. Allah ya ce su yi afuwa, su yi yafiya. Ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum? Allah ya ce ba kwa so ne Allah ya gafarta muku? To Allahu ghafurur rahim, Allah mai gafara ne mai jin kai. Kamar yadda muka yi karatu a jiya, bayan wannan aya ta sauka, sayyidina Abubakar yayi afuwa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarce shi ya yafe wa Mistahu. Da ya ji wannan aya yake cewa wallahi ina son Allah ya mun afuwa ya gafarta mu, don haka na yafe masa. Sannan ya ci gaba da taimaka masa. Wannan ayar ita ce ta sa sayyidina abin ita ce ta sa al-Imam Ahmad ibn Hanbal rahimahullahu ta'ala, Imamu ahli sunnati wal jama'a, yake cewa kullu man zakarani Fa fi hillin illa mubtadi'a. Wa qad ja'altu Aba Ishaq, yani al-Mu'tasim, fi hillin. Ra'aytu Allah azza wa jalla yaqul: wal ya'fu wal yasfahu, ala tuhibbuna an yaghfira Allah lakum? Imam Ahmad yake cewa duk wanda ya ambace ni da mummunar magana, wato duk wanda ya gulmata ko ya je ya bata ni a wani wuri, ce na yafe masa, amma banda dan bid'a. Ce duk wanda ya ambace ni da wata magana mara daɗi ya soke ni, to na yafe masa. Yace illa mubtadi'an, amma banda dan bid'a. Shi wannan tunda addini ya ɗau abin da yake yi, wannan ba zai yafe masa ba. Yace don haka na yafe wa Abu Ishaq. Abu Ishaq yana nufin Al-Mu'tasim Billah, ɗaya daga cikin halifofi na daular Abbasiya, wanda a wancan lokacin suka gallaza wa Imam Ahmad, suka gana masa azaba saboda suna kiran shi zuwa ga bid'a, ya ƙi yadda ya ansa musu. Wasu malaman bid'a kamar Ahmad ibn Abi Du'ad suna ziga gwamnati a lokacin dan ta ɗau mataki akan Imam Ahmad. Aka yi ta gallaza masa, aka yi ta gana masa azaba, shi da sauran malamai, akan sai sun yarda da bid'atu khalqil Qur'an, amma ba su amince ba. To bayan abubuwa sun lafa, Imam Ahmad ya fito daga kurkuku, to shine yake faɗar wannan magana cewa hatta shi basaraken da aka ziga shi ya wahalar da ni, yasa aka daure ni, aka yi min bulala, shi ma na yafe masa, amma banda malamin bid'ar da shi ya dora shi akan wannan bid'a, shi wannan ba zai yafe masa ba. Yace abin da yasa na yi yafiya saboda na ji Allah yana cewa wal ya'fu wal yasfahu, su yi afuwa su kuma su yafe, su kawar da kai. Kuma ya ce ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum, ashe yanzu ba ku san Allah ya gafarta muku? To shi yasa sai ya yafe. To bayan Allah subhanahu wataala ya ambaci wannan ayar, ƙarshen ayar ya rufe ta da wallahu ghafurur rahim, Allah mai gafara ne mai jin kai. Al-Biqa'i, Burhanuddin Al-Biqa'i, a cikin littafin sa Nazmud Dirar, tafsirin sa, yake cewa to kada mutane ƙarshen ayar da sa su manta da azabar Allah da ya tanadar ma waɗanda suke ma wani ƙazafi, su ji an ce Allah yana mai gafara ne mai jin ƙai, su ɗauka to maganar ƙazafi ba wani abu ba ne. Sai Allah ya sake dawo da zancen, ya kuma faɗi narko mai girma da la'ana akan wanda za su yi wa mata kamammu waɗanda ba a san su da fitsara ba, su yi musu ƙazafi, su yi musu ƙage, su yi musu yarfe don su ɓata musu suna. Allah ce innal ladhina yarmuna al-muhsanati al-ghafilati, lalle waɗannan da suke jefa katangaggun mata, waɗanda suke kamammu, wanda ba a san su da fitsara ba, ba a san su da lalata ba, an san su mata ne kamammu masu tarbiya. Sannan al-ghafilat, ba su ma san me yake faruwa ba, yayin da ba ake zuwa ana faɗar maganganu a kansu, ba su ma san ana faɗa ba. Ba wai waɗanda suke nuna kansu a matsayin wayayyu ba, suna nuna cewa su sun waye, don haka za su fito su ta fitsara, su ta nuna tsaraici. Su ba haka suke ba. Al-ghafilat, waɗannan abubuwa na wayewa duk ba sa gabansu. Abinda suka sani shine kame kansu da katange kansu da tsare mutuncinsu. To wani ya zo ya samu irin waɗannan mata ko irin wannan mace mai irin wannan sifa, ga ta da imani, ya jefe ta da wannan bakar magana. Allah ce to duk wanda yayi wannan, lu'inu fi dunya wal akhirah, Allah anice su a duniya da lahira, matuƙar ba su tuba ba akan kazafin da suka yi, aka yi musu haddi, to waɗannan Allah subhanahu wataala ya nesanta su daga rahamarsa, ba su ba ganin rahamar Allah a duniya da lahira. Wasu daga cikin malamai suka ce al-muhsanat a nan ana nufin Aisha radiyallahu ta'ala anha. Maganar dai tana nan akan Nana Aisha, waɗanda suka jefe ta da zina, bayan kuma ita mace ce katangaggiya, kamammiya, mai tsare mutuncinta, wacce bata ma san abin da yake faruwa ba. Sannan mumina, wani ya jefe ta da wannan, to Allah ya la'ance shi kuma yana da azaba mai girma a gurin Allah. Wasu suka ce ita ake nufi.
Kuma an yi jam'i, aka ce almuhsanati, mata katangaggu, tare da cewa ita kadai ce, saboda sauran matan Annabi sallallahu alaihi wasallam duk su shigo, su ma ya zanto hukuncin duk ɗaya ne akan wanda zai jefe su da irin wannan mummunar magana. An tattara su guri ɗaya, an yi jam'i tare da Nana Aisha radiyallahu ta'ala anha, dan dukkaninsu mata ne katangaggu, kamammu, kuma dukkaninsu suna da dangantaka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam saboda matansa ne. Wasu kuma daga cikin malamai suka ce almuhsanatu din ana nufin Aisha, amma dalilin yin jam'i saboda ƴaƴanta su ma su shiga ciki da sauran matan al'umma duka, shi yasa aka yi jam'i. Don haka ita ummul mu'minin ce, uwar mu'minai ce. Don haka uwar mu'minai ce maza, uwar mu'minai ce mata. Saboda haka da ita da ƴaƴanta waɗanda suke su ne sauran mata mu'minai duk su shiga cikin wannan hukunci. Zanto duk wanda zai yi ma wata mace mu'mina kamammiya katangaggiya wacce bata san komai ba, amma ya je mata kazafi, to yana cikin wannan azaba da Allah subhanahu wataala ya ambata. Wasu daga cikin malamai suka ce a al-muhsanat din karan farko ana nufin ummahatul mu'minin din, ana nufin matan Annabi duka. Aisha radiyallahu anha za ta shigo a cikin su dukhulan awwaliyan, saboda a dalilin ta Allah ya saukar da ayar. Wasu kuma suka ce al-muhsanati ana nufin duka matan mu'minai, duka matan mu'minai. Ala ayi halin, Aisha radiyallahu ta'ala anha ita ce farkon wanda za ta shiga cikin wannan aya, saboda akan ta ne hukuncin ya sauka. Sannan matan Annabi sallallahu alaihi wasallam su ma duk za su shigo, saboda suna da alfarma irin wanda Nana Aisha take da shi. Sannan sauran matan mu'minai waɗanda suka cika waɗannan sharuɗa su ma duk za su shigo ƙarƙashin wannan ayar. Duk wani wanda ya jefi wata mace kamammiya katangaggiya da ƙazamammiyar magana irin wannan, to ya cancanci la'anar Allah a duniya da lahira. Sannan idan bai tuba ba, zai haɗu da azabar Allah mai girma a ranar gobe kiyama. Saboda haka duka waɗannan duka sauran mata sun shiga cikin wannan. Min babu aula ummul mu'minin da sauran matan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama su shigo ciki. Az-Zajjaj yake cewa anan ba a ambace mu'minai maza ba, sai ce wallazina innal ladhina yarmuna al-muhsanati, ba ce wal muhsinina ba, sai ce ba ce wal muhsanina ba, sai ce muhsanat, mata kan katangaggu. Duk da cewa in an ambaci mace to namiji ma ya shigo, domin duk sanda za a jefi wata mace to zai zama abinda aka jefe ta da shi ai ba zai yi ta yi shi ta kaɗai ba sai da wani mumini dan uwanta, kamar yadda ya faru da Nana Aisha da Safwan ibn al-Mu'attal. Saboda haka in aka ambaci mumina mace to muminar wato namiji shi ma ya shigo ciki. Kuma wataƙila ambatan al-muhsanat saboda an fi musu, an fi wa mata irin wannan sharri sama da maza. Wataƙila namiji mutum yana jin tsoron ɗauki wani ƙwaron mataki akan wannan, amma mace an fi zarginta da irin wannan zarge-zarge marasa kan gado. Wasu kuma suka ce a'a, nan al-muhsanat ana nufin al-anfusul muhsanat, ana nufin rayuka katangaggu. Saboda haka kaga da ran namiji da mace duk ya shiga cikin ayar, da haka ƙazafin mace da ƙazafin namiji duk sun shiga. Kuma kana iya kace an ambaci mata saboda a dalilin ya mace ayoyin suka sauka, a dalilin da na Aisha ayoyin suka sauka, saboda haka aka ambaci mata. Allah ce lu'inu fi dunya wal akhirah. Al-la'nu shine al-ib'ad an rahmatillah, a nesanta mutum daga rahmar Allah, rahmar Allah wacce ta yalwaci kowa da komai. Rahmati wasi'at kulli shay, ce rahmata ta yalwaci kowa da komai, ta yalwaci komai. Wasi'ta kulli shay'in rahmatan wa ilma, ka yalwaci komai da rahmarka, ka yalwaci komai da iliminka. To amma da yadda rahamar Allah take da yalwa, a ce wani yayi laifin da zai yi nesa da wannan rahamar, to babu shakka wannan yana nuna cewa laifin da yayi ba ƙaramin laifi ba ne, laifi ne kazantacce da har ya cancanci Allah ya nesanta shi daga rahamarsa.
Duk kuwa da yadda rahamar Allah take da faɗi. To amma a nan Allah ce lu'inu fi dunya, Allah an ce su a duniya. Ibn Ashur yana cewa la'antarsa a duniya ta ƙunshi abubuwa guda huɗu. Na farko dai, duk wanda yayi wannan abin bai tuba ba ya zama fasiki, ya zama fasiki. Na biyu, kasancewarsa ya zama fasiki, ba za a karɓi shaidarsa ba kuma har abada, ba za a karɓi shaidarsa ba har abada. Sannan abu na uku, muminai za su yi kaffa kaffa da shi, ba wanda zai ƙara sakin jiki da shi, tunda har ya zanto ya yi wannan aika-aika, ya yi wannan laifi mai girma, to kuma mutane ba za su taɓa yarda da shi ba. Ko labari ne aka ce daga bakinsa yake, to ba za a amince ba. Sannan abu na huɗu, za a yi masa haddi idan ya tabbata bai iya kawo shaidu ba akan abin da ya yi na ƙasafi, to akwai haddi da zai biyo baya. To waɗannan abubuwa guda huɗu duk sun shiga ƙarƙashin la'anar da Allah ya masa a duniya. Ya zama fasiki, na ɗaya kenan. Na biyu, ba za a karɓi shaidarsa ba. Na uku kuma, muminai ba za su taɓa yarda da shi ba, za a yi kaffa kaffa da shi. Na huɗu kuma, za a yi masa bulalar ƙasafi. To wannan duka yana cikin ma'anar lu'inu fi duniya. Sannan a lahira kuma shi ne Allah ya nesanta shi daga rahamarsa, shi ne Allah ya nesanta shi daga rahamarsa. A nan da Allah subhanahu wataala ya ce innal ladhina yarmuna al-muhsanati, kamammu mata masu kame kai, ya nuna kenan idan mace aka same ta da laifin tayi zina, har ma aka yi mata bulala, ta zanto ba mai aure bace, aka yi mata bulala, to dan wani ya jefe ta da wannan zinan da ta yi, ya ce da ita mazinaciya, to ba zai shiga cikin wannan ayar ba. Wato in yana ba da labarin wani abu da ta yi, duk da cewa abin da ya yi ɗin ba daidai ba ne, duk wanda ya yi laifi kuma aka yi masa hukunci akan laifinsa, shari'a ta ainihin wanke shi ta hanyar haddi, kamar wanda ta yi aka same ta da laifin aka yi mata haddi, to idan mutum ya kirawo ta ya zaniya, ba za a yi masa haddin ƙazafi ba, amma kuma za a yi masa haddin cin mutunci, saboda ya zama kuma cin mutunci. Labarin da ya bayar na cewa ta yi zina a baya, ai ba ƙarya ba, gaskiya ne, kuma har an mata haddi a kai. Ba ta shiga sama, ba ta zama almuhsana ba, saboda ta an same ta da wannan laifin. Amma kuma idan aka same shi da jifanta da irin wannan mummunar magana, to shugaba ko alƙali yana iya hukunta shi, ana iya ladabtar da shi akan wannan mummunar magana da ya faɗa. Don haka ko da a ce a da ta yi laifin kuma daga baya ta tuba, to baya halatta a ci gaba kuma da jifanta da wannan abin da ta wato da aka same ta da shi na laifi, wanda kuma ta tuba daga wannan abin. Allah ce walahum azabun azim, suna da azaba wanda take mai girman gaske, ta ce azabar jahannama, babu azabar da ta kai ta. Wanda idan ba su tuba ba kafin mutuwarsu, idan mutum ya yi laifi ya mutu akan laifin bai tuba ba, to wannan shine abin da ya cancanta na hukunci a gare shi ranar gobe kiyama, sakamakonsa azaba mai girma. Amma wanda ya tuba, to Allah subhanahu wataala mai karɓar tuba ne. Saboda haka kun ga wannan ƙari ne akan la'ana. In faɗi lu'inu fi dunya wal akhirah, sai kuma aka ƙara wannan akan la'ana dan a nuna maka tsananin wato munin wannan laifin. Laifi ne mai tsananin muni, bayan la'ana kuma sannan wata azaba mai girma ta biyo baya. Burhanuddin al-Biqa'i a cikin tafsirin sa Nazmud Durar fi Tanasub al-Ayi was-Suwar yake cewa hadha al-hukm wa in kana 'amman, wannan hukuncin duk da cewa hukunci ne da yake na bai ɗaya da ya shafi kowa da kowa, duk mutumin da zai yi wa wata mace mai irin waɗannan sifofi ya yi mata ƙazafi, ya cancanci wannan hukuncin. Yace duk da cewa haka hukuncin yake, fa huwa li ajli as-siddiqati bizat, to amma Allah ya saukar da shi musamman saboda Nana Aisha, saboda Nana Aisha ta kai Ubangiji subhanahu wataala ya saukar da wannan hukunci. Wa bil qasd al awwal, kuma ita ce manufa ta farko da ta sa aka saukar da wannan hukunci. Yace wa fihi wa fi ma fihi min at-tashdid alladhi qalla an yujada mithluhu fi al-Qur'an Min al-i'lam bi ali qadariha. Shi to irin wannan tsananin ukuba da Allah ya ambata, wanda ba su da yawa a cikin Alƙur'ani, a haɗa ukuba irin wannan la'ana a duniya da lahira da wata azaba mai girma. Allah yakan haɗa irin waɗannan amma a wurare kaɗan, kamar a wajen man yaqtul mu'mina muta'ammidan fajaza'uhu jahannamu khalidan fiha wa ghadiba Allahu alayhi wa la'anahu wa a'adda lahu 'azaban 'azima. Kaga an jero ukubobi kala-kala masu girman gaske akan duk wanda zai kashe mumini da gangan. Ce wa man yaqtul mu'mina muta'ammidan, wanda ya kashe mumini da gangan, fajaza'uhu jahannamu, sakamakonsa wutar jahannama ce. Ba tsaya nan ba, aka ce khalidan fiha, zai dawwama a cikinta, wa ghadiba Allahu alaihi, kuma Allah ya fushi da shi. Ba tsaya nan ba, aka ce wala anahu, kuma Allah ya la'ance shi. Ba tsaya nan ba, aka ce wa adda lahu azaban azima, kuma ya masa tanadin azaba mai girma. Ko kula za ku ga cewa azaba ce, ko in ce uquba ce, dori kan dori, wata kan wata, akan wanda ya aikata wannan laifi na kashe mumini. To irin waɗannan ba su da yawa a cikin Alƙur'ani. Za a ce ga wani laifi amma an jera uqubobi ba ɗaya ba, ba biyu ba akan mutum ɗaya. To sai a irin nan ya ce to wanda Allah ya jera waɗannan uqubobi, la'anta a duniya, la'anta a lahira, sannan ga azaba mai girma, ya ce to wannan yana nuna maka girman sha'anin na Aisha. Wannan yana nuna maka cewa na Aisha ba ƙaramin mace ce, ba ƙaramin mutum ce a addinin musulunci ba a gurin Allah. Wa jaliyyi amriha fi azimi fakhriha ma yahillu anil ma yajillu anil wasfi, abin da ba za ka iya wasafta shi ba, duk yadda ka kai ga ka sifanta shi ba za ka iya ba. To irin matar da Allah subhanahu wataala ya mata irin wannan daraja, ya mata irin wannan matsayi, kuma a ce wani musulmi yana da awar musulunci amma ya halatta wa kansa kai ya maida shi addini yin maganganu na rashin kyau, na rashin mutunci a kanta, faɗar miyagun maganganu a kanta, da ɓata ta da zaginta, babu shakka wannan mutum ya taɓe duniya da lahira. Sannan wannan ayar har ila yau ta ƙara tabbatar mana da cewa ƙazafi, mutum ya yi mutum ƙazafin zina, wannan yana daga cikin manya-manyan laifuffuka da duk abin da Allah subhanahu wata'ala zai ce ya la'anci wanda ya yi shi, kuma ya tanadi azaba mai girma a kansa, kuma aka sanya haddi a kansa, wannan alama ce ta cewa wannan laifin yana daga cikin kaba'ir, yana daga cikin manya-manyan laifuffuka. Saboda haka wannan shine abin da yawa daga cikin malamai suka tafi a kansa, cewa wannan ayar tana magana akan Nana Aisha, duk da cewa kuma akan Nana Aisha take magana, hukuncinta ya shafi kowa da kowa, ya shafi kowane mutum da zai yi ma kowace irin mace mai irin wannan sifa ƙazafi, to ya cancanci irin wannan azaba a wurin Allah subhanahu wataala. Daga cikin malaman da suka tafi akan haka akwai Sheikhul Mufassirin Ibn Jarir at-Tabari alaihi rahmatullah, kuma wannan shine maganar Ibn Kathir cikin tafsirin sa Tafsirul Qur'an al-Azim. Haka da ce maganar Qatada Ibn Da'amat as-Sadusi daga cikin tabi'ai, da kuma Abdurrahman ibn Zaid ibn Aslam daga cikin magabata. Wasu kuma suka ce a ayar tana magana ne akan yi wa Aisha da sauran matan Annabi ƙazafi, tana magana akan Aisha da sauran matan Annabi. Daga cikin waɗanda suka tafi akan wannan magana akwai Al-Wahidi mai tafsirin Al-Basit da Al-Wasit da Al-Wajiz da kuma Al-Kirmani, sannan kuma ce maganar Ibn Abbas ɗaya daga cikin ruwayoyinsa biyu, da almajirinsa Sa'id ibn Jubair shi ma a ɗaya daga cikin ruwayoyinsa biyu. Haka nan ita ce maganar Ad-Dhahhak da Al-Kalbi da Abu al-Jawza da wasu daga cikin malamai. Ibn Taymiyyah ya danganta wannan magana zuwa ga mafiya yawan malamai, sun ce wannan ayar tana magana akan wanda zai yi wa Nana Aisha da sauran matan Annabi kazafi. Imam al-Bukhari ya fitar da hadisi na Abu Huraira wanda mun karanta shi a baya, da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ijtanibu sab'a al-mubiqat, ku nisanci abubuwa guda bakwai masu halakarwa, masu halakar da mutum. Aka tambaye manzo Allah sallallahu alaihi wasallama waɗanne abubuwa ne bakwai masu halakarwa, wato waɗanne laifuffuka ne guda bakwai masu halakar da masu yin su. Annabi ya ce laifi na farko ashirku billah, shirka da Allah. Laifi na biyu as-sihr, sihiri. Laifi na uku kuma qatlun nafsi allati harrama Allah illa bil haqq, Kashe ran da Allah ya haramta ba bisa gaskiya ba, ba bisa haƙƙi ba. Sannan na huɗu, aklu amwalil yatama aw aklu malil yatimi, wato cin dukiyar maraya, cin dukiyar maraya ba bisa haƙƙi ba, ba bisa adalci ba. Sannan na biyar shine aklur riba, cin kuɗin riba. Sannan na shida, at-tawalli yawm az-zahf, guduwa ranar yaƙi. Sannan na bakwai shine qazful muhsanati al-ghafilat al-mu'minat. Annabi ya ce qazful muhsanati al-ghafilat al-mu'minat. Annabi ya maimaita waɗannan sifofi da suka zo a cikin ayar. Al-muhsanat, kamammun mata masu katangagu, masu kame kansu. Sannan al-ghafilat, wanda musamman me yake faruwa ba, musamman abin da ake ba, wanda ba su damu a ce da su wayayyu ba, a su abin da suka sa a gaba shine tsare mutuncinsu. Sannan almu'minat, mu'minai. Allah ya ce to wannan azaba ta tabbata a gare su yaushe? Yawma tashhadu alaihim alsinatuhum wa aydihim wa arjuluhum bima kanu ya'malun. Ranar da harsunansu da hannayensu da kafafuwansu za su ba da shaida akan abin da suka kasance suna aikatawa. Wato wannan azaba za ta tabbata a ranar da za su gane cewa eh, lalle lalle abin da suka yi sun girba wa kansu mummunan aiki, kuma abin da ba za su iya kauce masa ba, saboda zai tabbata, laifin zai tabbata a kansu, domin za su samu shaida hatta daga gaɓoɓinsu za su ba da shaida. A nan aka ware waɗannan gaɓoɓin, aka ambaci harshe, aka ambaci hannu da ƙafa. Yasa aka ambaci hannu da ƙafa da harshe, tare da cewa duka jikin mutum zai ba da shaida? Sai wa qalat lijuludihim lima shahidtum alaina qalu antaqana Allahu alladhi antaqa kull shay. Sai su ce wa fatansu, dan me kuka yi ba da shaida akan mu? Sai Allah da ya sa komai yayi furici, shine babu damar furici. Saboda haka duka jikin gaɓoɓin jikin mutum za su iya shaida akan sa. Amma a nan sai aka ware harshe da hannu da ƙafa. Saboda me? Saboda waɗannan su suke taka rawa yayin da za a yi wa wata mace ƙazafi. Za ka samu waɗannan gaɓoɓi guda uku su suka fi taka rawa. Da harshe ake furta wannan ƙazafin. Lokacin da aka zo furta shi, za a furta shi ne da baki da harshe. Sannan aka zo nuna wanda ake wa ƙazafin, da hannu za a nuna shi, za a zo wucewa ce gashi can gashi can, ana nuna shi da yatsa. Sannan kuma da ƙafafuwa ake tafiya inda za a je a yaɗa maganar. Duk wata majalisa da za a je a kai maganar, da ƙafa za a taka a je a kai maganar. Saboda haka sai aka ambaci waɗannan gabobi saboda yadda suke taka rawa wajen yayata irin wannan ƙazafi idan aka yi wa mumini. A ranar lahira waɗannan gaɓoɓi duka Allah subhanahu wataala zai sa ɗan adam, Allah ya rufe masa bakinsa, sai ya ce da shi a gaɓoɓinsa su yi shaida, saboda idan da baki ne zai iya yin ƙarya, zai iya yin ƙarya, ce wallahi rabbina ma kunna mushrikin, wallahi mu ba mu shirka ba, mu taɓa yin shirka ba. To saboda haka za a yi wa Allah ƙarya a wancan lokacin. To amma in aka rufe baki, sauran gaɓoɓi waɗanda da su ne ake aikata laifin, to su Allah zai ba su dama su yi magana, kamar yadda ya zo a cikin hadisin Muslim da ya ruwaita daga Anas ɗan Malik radiyallahu ta'ala anhu. Anas yake cewa mun kasance a wurin Annabi sallallahu alaihi wa sallama, sai Annabi sallallahu alaihi wa sallama yayi dariya, sai ya ce da su: hal tadruna mimma adhak? Ko kun san me nake wa dariya? Sahabbai suka ce: Allahu wa rasuluhu a'lam. Allah da manzo. Allah ce: eh, na hana ka zalunci. Sai ya ce: bala. Allah ce masa: eh. Fa yaqulu: fa inni la ujizu ala nafsi illa shahidan minni. Yayin da aka tsitsiye shi, aka gaya masa laifuffukansa, ce to Allah, ba ka ce ba zalunci ba? Ce eh, na ce babu zalunci. Ce to ni yanzu ba zai ce iqra kitabak kafa bi nafsika al-yawma alayka shay hasiba. An bashi ya gaggani, mala'iku sun zo sun ba da shaida, raqibun atid ya zo ya ba da shaida, ina nan abubuwan da suka faru gashi mun rubuta. Ce shi ba zai yadda ba, a bashi shi zai kawo shaida daga jikin shi. Shikenan Allah ce to shikenan, kafa bi nafsika al-yawma alayka shahida wa bil kiramil katibina shuhuda. Kai kai shaida, su kuma suna nan ai abin ya faru. Fa yukhtamu ala fihi, sai a rufe masa bakinsa.
Rub, sai kasa cewa komai da baki. Fa yuqalu li arkanihi, sai a ce wa gabobinsa, intiqi, ku yi magana. Fatantiqu bi a'malihi, nan da nan sai su ta faɗar ayyukansa, abubuwan da ya da hannunsa, hannaye hannu ya ta faɗa, abin da ya da ƙafafuwansa, ƙafafuwansa ta faɗa, duk wata gaba da jikinsa da ya saba wa Allah da ita sai ta shiga bayani. Ba ga ba zai dakatar da su ne kuma shi ya ce a bar shi ya kawo shaida daga jikinsa. Allah ce to shikenan, kawo shaidar daga jikinka. Allah ce sauran gaɓoɓinsa duk ku yi shaida, ku ba da shaida akan abin da suka. Daga nan sai ta faɗar ayyukansa yadda yake rubuce din a cikin littattafan mala'iku, haka da za a gani kamar suna karantawa. Sai bayan sun gama ba da shaida ta cika, gashi ya wayi gari dumu-dumu a cikin laifi, sai a buɗe masa bakinsa, sai a bar shi ya yi magana. A lokacin sai ya ce bu'dan lakunna wa suhqa fa an kunna kuntu unadil. Ce Allah wadaranku, Allah wadaranku, ba ku duk nake ƙoƙarin karewa ba, ina ƙoƙarin kare ku kan mu shiga wuta, ku kuma yanzu da an ba ku dama kuma maimakon ku ba da shaida mai kyau sai ku ba da mummunan shaida. To wannan shine yasa ma'aiki sallallahu alaihi wasallama yayi dariya. Allah ce yawma idhin yuwaffihim Allahu dinahumul haqq wa ya'lamuna anna Allahu huwal haqqul mubin. Yawma idhin, a wannan ranar, ranar da harsuna za su yi magana, gaɓoɓi da sauransu, da hannaye da ƙafafuwa, to a ranar ne yuwaffihim Allahu dinahumul haqq, Allah subhanahu wata'ala zai cika musu sakamakon su na wato cikakken sakamakon su na gaskiya. A ranar Allah zai ba su cikakken sakamakon su na gaskiya. Wa ya'lamuna anna Allah huwal haqqul mubin, kuma za su san cewa lalle Allah shine na gaske, shine gaskiyar, kuma shine al-mubin, mai bayyana komai. Wato a ranar ne za su ga sakamako na adalci. Allah zai cika musu ayyukansu ba tare da zalunci ba. Alhaq a nan, yawma idhin yuwaffihim Allahu dinahum alhaq, sakamakon su na gaskiya shine sakamakon da suka cancanta, sakamakon da zai bayyana a wurin kowa cewa an yi sakamako na gaskiya, ba a yi san kai ba, ba a yi zalunci ba, an ba su haƙƙinsa da suka cancanta. Shi yasa aka kirawo sakamakon da cewa sakamako ne na gaskiya, wato zai bayyana ga kowa da kowa cewa Allah subhanahu wataala ya ba su hukuncin, ya ba su sakamakon da ya dace da su, ba zalunce su ba, ba rage musu komai ba, ƙara musu wani laifi da ba su yi ba, an ba su abin da suka cancanta. Saboda haka a lokacin babu wani wanda zai iya cewa zai yi appeal, an yi masa shari'a, zai daga ƙara saboda bai yarda da shari'a ba. Kowa sai ya gamsu da shari'ar da aka yi, shi ma wanda aka yi shari'ar zai gamsu cewa eh lalle an masa adalci, an masa gaskiya. Shi yasa aka ce dinahumul haqq, wato sakamakon su na gaskiya. Annahas yake cewa dinahumul haqq, sakamako na gaskiya shine Ubangiji subhanahu wataala yayi wa wanda yake kafiri ko wanda yayi mummunan aiki, Allah subhanahu wataala ya masa sakamako da adalci, ya masa sakamako da adalci. Su kuma waɗanda suka kyautata, suka yi kyawawan ayyuka a nan duniya, Allah ya musu sakamako da falalarsa da ihsaninsa. Waɗancan ya musu mujazat bil adli, wato abin da suka yi ne aka kama su da shi, ba a ɗauki laifin wani an ɗora musu ba, ba a caje su da laifin da ba su yi ba, a abin da aka kama su da shi shine na laifinsu. Su kuma waɗanda suka kyautata, to su kuma falala za su gani, ma'ana za a ninninka musu sakamakon da suke ma tsammanin za a samu, abin da suke tsammanin ma za a ba su, to za a ninninka musu. Man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha, za a ninka masa shi zuwa gida gida 10, zuwa ninkin 700, zuwa ninkin ba ninkin ninkin ba iyaka. To kaga wannan sakamako ne bil ihsan wa bil fadli. Ubangiji yana mu'amalantar bawansa mai laifi da adalci, yana mu'amalanta bawansa wanda ya kyautata da falalarsa, bil fadli wal ihsan, lilladhina ahsanul husna wa ziyada.
Alhusna af'alu tafdil ne na alhasana, wanda yayi kyakkyawan aiki to yana da sakamako mafi kyau kuma ma har da ƙari. Allah yana cewa nada'u al-mawazin al-qist li yawm al-qiyamah fala tuzlamu nafsun shay'a wa in kana mithqala habatin min khardalin ataina biha wa kafa bina hasibin. Allah ce duk wanda Allah ce wa nada'u al-mawazin al-qist, za mu ajiye ma'aunai na adalci a ranar alkiyama, babu wani rai da za a zalunce shi kowane irin abu, ba wani rai da za a zalunta da wani abu, kuma ko da ko mun kankantar abin da ya ko da daidai da ƙwayar komayya ce, zai za a zo, Allah zai zo da ita, ataina biha wa kafa bina hasibin, mun isa mu zanto masu hisabi. Allah subhanahu wataala ya isa ya zanto mai hisabi. Allah ce wa ya'lamuna anna Allah huwa al-haqqul mubin, kuma za su sani a ranar cewa Allah subhanahu wataala shine gaskiyar, kuma al-mubin wanda yake mai bayyana gaskiya, mai bayyana al'amura. Wato a lokacin ne za su gane cewa Allah subhanahu wataala shine al-haqqul mawjud as-sabit. Al-haqq yana zuwa da ma'anar al-mawjud as-sabit, wanda yake akwai shi, ba ƙarya ba ne kamar yadda suke zato cewa abin da ake gaya musu game da Allah ba gaskiya ba ne. A'a, a ranar za su gane cewa abin da ake gaya musu da Allah cewa eh lalle akwai Allah din, kuma bayan akwai Allah din ya sifantu da sifofin da ake gaya musu, ya sifantu da shi. Daga ce akwai sifar adalci, akwai sifar ihsani, akwai sifar gafara, akwai kuma sifar hukuma. Duk ya sifantu da wannan. A lokacin za su gane cewa shine alhaqu fi zatihi, athabitu fi zatihi wa sifatihi wa af'alihi, الظاهر الذي لا شك فيه, shine zahiri wanda babu kokonto a cikin sa, wal hadi man yasha, al muzhiru lil haqa'iq, shine mai shiryar da wanda yaso, sannan kuma shine mai bayyana haqa'iq a ranar lahira yadda suke, abubuwan da duk a nan duniya baka yadda da su ba ko kake ta ba, to a ran nan zaka tabbatar da cewa abin nan da ake gaya maka ashe haka yake. Allah zai bayyanar da komai a ranar, shi yasa aka ce al-mubin, al-mubin, Allah zai bayyanar da komai a wannan rana. Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullah yana cewa qad aqarru bi wujudihi, ai sun yarda cewa akwai Allah azza wa jalla a nan duniya, sun yarda cewa akwai Allah. Shirkai da Allah yake magana da su sun yarda cewa akwai Allah subhanahu wataala. Wal in sa'alta man khalaqa as-samawati wal arda yaquluna Allah. Tambaye su waye ya halicci sama da ƙasa, su ce Allah. Man khalaqahu la yaquluna Allah. Waye halicci su, za su ce su ma Allah ne ya halicce su. Haka sun yarda cewa akwai Allah a nan duniya, amma a wannan ranar, lakin fi zalika al-yawm, a wannan ranar ta alkiyama, ya'lamuna annahu al-haqqul mubin duna ma siwahu. Ba lokacin za su san shine tabbas na gaskiyar, banda sauran abubuwa da suka riƙe suna bauta musu ba Allah ba. A lokacin za su gane cewa Allah shine tabbas, ashe waɗancan duk abin da suka riƙe hauma hauma ce, ba gaskiya ba. Shi yasa Allah ce huwal haqqu, ya kawo sigatul hasri, huwal haqqu shine tabbas din, shine gaskiyar. Fa innahu yawma idhin la yabqa ahadun yudda fihi al-ilahiyya. A wannan ranar ta alkiyama ba wani ɗaya da zai yi saura wanda za a ce shi Allah ne, babu shi. In a nan duniya ko waɗanda ake allantarwa, to aka je lahira a lokacin za a gane cewa ashe Allah na gaske shine Allah. Waɗanda duka allolin ƙarya ne, allolin boge ne, maƙaryata ne, maha'inta, macuta. Sannan wala ahadun yushriku bi rabbih ahada. Sannan a ranar babu wani ɗaya da zai yi wa Allah shirka. Liman al-mulku al-yawm lillahi al-wahid al-qahhar. Kowa a ranar zai saduda, ya sallama, ya sakarwa Allah subhanahu wataala mulkinsa. Ba wanda zai tutiya da mulkinsa, ba wanda zai iya tutiya da matsayinsa, da kuɗinsa, da jama'arsa, da menene ɗinsa. Duk a lokacin kowa zai zubar da nashi, ya yarda cewa Allah shi kaɗai ne Allah. To shi yasa aka kawo abin da aka ka siga ta al-hasr, aka ce huwa, aka ka damirul hasr. Wa ya'lamuna anna Allah huwa al-haqqul mubin. A ranar babu ɗaya da zai ce akwai wani abu ba Allah ba wanda ya cancanta a bauta masa ko a haɗa shi da shi. Al'allamatu Sa'idi alaihi rahmatullah a tafsirin Tafsirul Karimur Rahman yana cewa awsafuhu al'azimatu haqqun. A ranar dan adam zai gane cewa lalle sifofin Allah, manya-manyan sifofin Allah da suka ya sifanta da su gaskiya ne.
A ranar zai tabbatar da cewa af'aluhu hiya alhaq, ayyukan Allah su ne gaskiya, wa ibadatuhu hiya alhaq, zai yarda cewa bautar Allah ita ce gaskiya, wa liqa'uhu haqqun, zai yarda haɗuwa da Allah gaskiya ne, wa wa'duhu wa wa'iduhu, haka nan zai yarda cewa wa'adinsa, alkawarinsa na aljanna da yawa muminai gaskiya ne, wa wa'iduhu, alkawarin narko na azaba da yawa kafirai gaskiya ne, wa hukmuhu ad-dini wal jaza'i haqqun, hukuncin sa na addini da ya ce abu kaza halal ne, abu kaza haram ne, abu kaza wajibi, abu kaza bai da kyau, a lokacin zaka yarda cewa eh, lalle gaskiya ne. Haka nan hukmuhul jaza'i, sakamakon da Ubangiji ya ce zai bawa mutanen kirki da wanda ya ce zai bawa mutanen banza, a lokacin zaka tabbatar da cewa eh, tabbas gaskiya ne. Wa rusuluhu haqqun, ranar zaka yarda manzannin Allah gaskiya ne. A ranar gaskiya ce kawai zake aiki, kowa da kowa zai sallama mata, amma babu wanda sallamawar za ta masa amfani sai wanda ya sallama mata a nan duniya. A nan ne aka sallama wa gaskiya ta yi maka amfani, amma can mutum sai da aka je can sannan ya sallama wa gaskiyar da ake gaya masa, to ya makaro, ya yi gagarumar makara wacce babu abin da zai iya gyara ta. Ibn Ashur a cikin littafinsa At-Tahrir wa Tanwir yake ƙarin bayani akan wannan gaba, wa ya'lamuna anna Allah huwal haqqul mubin, yake cewa a ranar ne zai bayyana ga mutane kakaf cewa eh, lalle Allah shine gaskiya. Yace ma'anar anna Allah huwal haqqul mubin annahum yatahaqqaquna dhalika yawma idhin bi'ilmin qat'i la yaqbalu al-khafa'a wa la taraddud. A ranar kowa da kowa zai tabbatar, ba wanda zai yi tababa ko yayi kokwanto ko yayi inda inda akan wannan. Kowa a ranar zai tabbatar. Idan a nan duniya kafin aje wannan rana sun san da haka, to amma a ranar za su yi sanin da yafi wanda suka yi a nan. Ko da a nan mutum ya san Allah gaskiya ne, to a ranar zai ƙara tabbatarwa da cewa eh, lalle haka abin yake, hakan abin yake. Saboda haka a nan lokacin da aka je can kaga komai ƙarara a baje a fili, to sai kaga kamar ma da baka san komai ba, kamar an mayar da sanin sa a nan na nan duniya kamar ba san komai ba ne. Sai aka nuna kamar sai an je can ne za su san tabbas Allah shine Allah. To waɗannan ayoyi ne waɗanda suka nuna tsananin hukuba ga waɗanda suka yi wa Nana Aisha ƙage ba su tuba ba, musamman munafukai waɗanda suka mutu akan wannan ƙagen su koma sun tuba ba. Mu'minai da aka yi wa haddi, waɗannan su an wanke su, an riga an wanke su, saboda haka su babu batun uquba ta lahira a kansu. Amma sauran munafukai, tun da kan shi babban nasu, babban mujrimin shine Abdullahi ibn Ubay ibn Salul, har zuwa na ƙasansa wanda suka mutu akan wannan ƙage, da waɗanda suka zo daga baya suka ɗora akan abin da waɗancan na farko suka yi, suka ci gaba da yi wa Nana Aisha ƙage, to wannan ita ce azabar da take jiransu. Wannan shine sakamakon da yake jiransu. Abul Qasim al-Qushairi, Abul Qasim az-Zamakhshari, cikin tafsirinsa al-Kashshaf, ke cewa shi ya bi Alqur'ani kakab, ya duba ya duba ayoyin da Allah ya yi magana akan wanda suke saba masa, bai ga inda Allah subhanahu wataala ya kausasa zance ba kamar yadda ya kausasa zance akan waɗanda suka yi wa Nana Aisha ƙazafi. Ce Alqur'ani yayi maganar waɗanda suka yi laifuka, bai ga inda aka kausasa zance ba. Ka duba tun daga farkon ayar da muka fara kan innal ladzina ja'u bil ifki usbatun minkum, ake ta magana akan maganar nan, kai ka ce maganar nan ta kici ta kici gewa. Wani ma ya ce har yanzu wai mun kasa, mun daina, ba za mu fita daga maganar nan ba. Allah ne bai fitar mu daga cikin ta ba, saboda haka har yanzu muna cikin ta. To Allah yake ta magana akan wannan, ayi wannan jan kunne, ayi wannan gargaɗi, ayi wannan horo, ayi wannan kira, ayi wannan kaza, ayi wannan kaza. Magana ce ba kankanuwa ba. Shine Abul Qasim Al-Zamakhshari yake cewa shi da Alqur'ani gaba ɗaya ya ce ya duba ya ga inda aka yi ta maganar masu saban Allah, amma bai ga inda Allah ya yi ta kaiwa da komowa akan maganar magana ɗaya ya kausasa zance ba akan sha'anin da na Aisha radiyallahu ta'ala anha.
Hatta kai Ubangiji subhanahu wata'ala ya mayar da waɗanda suka yi mata ƙazafi ma la'anannu. Ja'ala al-qadhafata mal'unina fi ad-darain jami'an, duniya da lahira, lu'inu fi ad-dunya wal akhirah, wa tawa'adahum bil 'azab al-'azim, yayi musu alkawarin narkon azaba mai girma fil akhirati al akhirah, wa bi anna alsinatahum wa aydiyahum wa arjulahum tashhadu alaihim bima afaku wa bahatu. Allah ya labarta cewa da harsunansu da hannayensu da ƙafafuwansu za su ba da shaida akan ƙaryar da suka yi. Wa annahu yuwaffihim jazaa'ahum al-haqq al-wajib alladhi hum ahluhu. Allah ya sake nana ta zancen, ya ce kuma sai ya cika musu sakamakon su na gaskiya wanda suka cancanta, hatta ya'lamu inda zalika anna Allah huwa al-haqqul mubin, har a daidai lokacin su tabbatar da cewa eh lalle Allah shine gaskiya kuma shine mai bayyanawa. Allah subhanahu wataala ya ce Allah ya kawo maganar a taƙaice, aujaza fi zalika wa ashba'a wa fassala wa ajmala, wani gun ya faɗaɗa, wani gun ya dunkule, wani gurin ya takaita, wani gurin ya tsawaita. Haka Allah ya tai tun daga aya ta 11 har zuwa aya ta 26 da Allah maganar yake. Yace waja'a bima lam yaqa fi wa'idil mushrikin abadatil awthan illa ma huwa dunahu fil fada'ati. Kai hatta kai Zamakhshari yana cewa abin da ya zo a nan na maganar narko da azaba da la'anta da waye, ya ce abin da aka faɗa akan mushrikai masu bautar gunki ba bai kai haka ba. Wannan duka yana nuna maka girman sha'anin Nana Aisha radiyallahu ta'ala anha, da girman darajarta da girman falalarta. Saboda haka a hirɗinka ka zauna tare da waɗanda suke taɓa mutuncin Nana Aisha radiyallahu ta'ala anha. A hirɗinka idan azabar Allah ta zo ba za ta ƙyale ka ba. A hirɗinka ka yi abota da wanda bakinsa yake juya shi wajen faɗar maganganu miyagu akan Nana Aisha. A hirɗinka kada ka ce ai aƙidarsa ce, ina ruwana, za ka ga ina ruwanka. وقد نزل عليكم في الكتاب أن إذا سمعتم آيات الله يكفر بها ويستهزأ بها فلا تقعدوا معهم حتى يخوضوا في حديث غيره إنكم إذا مثلهم. Allah ya saukar da ayoyi, duk sanda kaji ana kutse cikin ayoyin Allah, cikin hukunce-hukuncensa, cikin shari'arsa, Allah ya ce kada ka zauna gurin da ake wa ayoyin Allah izgili. Daga cikin izgili ga ayoyin Allah shine izgili akan mutanen ƙwarai da Allah subhanahu wataala ya ce a yarda su, a mutunta su, a girmama su. Allah ce kar ku sake ku zauna tare da su, innakum idhan mithluhum, ce kuma kun zama kamar su. Inna Allah jami'ul munafiqina wal kafirina fi jahannama jami'a. Da haka ƙarshe da munafikai da kafirai haka Allah zai tarkata su gaba ɗaya ya watsa su cikin jahannama. Saboda duk wanda ya zauna tare da wanda bakinsa bai tsarkaka daga ambatan waɗannan bayan Allah ba da miyagun maganganu, babu shakka shi ma tare za a tashe su, tare za a tashe su ranar gobe kiyama. Dan shi ma daidai yake da shi, da a ce mahaifiyarsa ake zagi ake ɓaci, ba zai abota da mai zagin mahaifiyarsa ba. A ce wani kullum ya zauna yana faɗar miyagun maganganu akan mahaifiyarsa, yana faɗar ƙazamun maganganu akan mahaifiyarsa, ai sai da ƙarfinsa ya ƙare. Dai ɗa ne na halal, ba zai zauna da mai zagin mahaifiyarsa ba. To na Aisha ummahat ummul mu'minin ce, wa azwajuhu ummahatu, ba haka Allah ce ba? Matan annabi iyayen mu'minai ne. Saboda in kai mu'mini ne da gaske, to na Aisha mahaifiyarka ce, uwarka ce. To a zauna ana mata maganganu irin wannan kuma ka ja mutum a jiki ka ce ai aqidarsa ce, ina ruwana, to za ka ga ranar da za ka yi ruwa. Allah ya ci gaba da cewa me?
الخبيثات للخبيثين والخبيثون للخبيثات والطيبات للطيبين والطيبون للطيبات أولئك مبرؤون مما يقولون. لهم مغفرة ورزق كريم.
Allah ya ce al-khabithatu lil-khabithina, ƙazamammun mata da ƙazamar magana ko ƙazamammun maganganu, lil khabithina sun dace da ƙazamammun mazaje. Wato miyagun mata da miyagun maganganu sun dace da miyagun maza. Wal khabithuna lil khabithati, haka nan miyagun maganganu da miyagun maza sun dace ne da miyagun mata. Wat tayyibatu lit tayyibina, haka nan nagartattun mata, tsarkakan mata da tsarkakan maganganu, lit tayyibina sun dace ne ga tsarkakan maza. Wat tayyibuna lit tayyibati, haka nan tsarkakan maza da tsarkakan maganganu sun dace ne ga tsarkakan mata. Ulaika mubarra'una mimma yaquluna, to waɗannan dukansu ababan wankewa ne, waɗancan wato waɗanda aka yi wa ƙazafi ababan wankewa ne mimma yaquluna, daga abin da waɗanda suke faɗa a kansu na ƙazafi. Lahum magfiratun wa rizqun karim, suna da gafara da arziki na karamci. Bayan Allah subhanahu wataala ya wanke na Aisha akan ƙaryar da aka yi mata da ƙagen da aka yi mata, ya kuma ambaci cewa duk waɗanda suka yi mata ƙagen nan da ba su ba, waɗannan suna cikin la'anar Allah, kuma azabar Allah mai girma tana jiransu. To sai kuma Allah subhanahu wataala ya kawo wani dalili wanda shi ma zai ƙara yanke shakku game da abin da ake zargin na Aisha da shi cewa bata siffanta da wannan sifar mummuna ba. Shine abin da sunnar Allah ta gudana, yadda mutane kowa yakan nemi irin mai kama da shi a ɗabi'a, kaga cewa sun kulla abauta sun zama tare suke da koyaushe. Wanda duk ɗabi'arsu ta zo daidai, al'arwahu junudun mujannada, ma ta'arafa talaf wa ma tanakara minha ikhtalaf. To haka Allah subhanahu wataala ya sanya zamantakewar aure tana ɗorewa ne idan halayya suka yi kama da juna. Kaga cewa miji da mata in halayyarsu sun yi kama da juna, sai ga cewa aurensu ya ɗore. Amma da sabar aka samu bambanci, shi wani halinsa daban na wannan daban, to ba za a je ko ina ba. Amma in dai halinsu iri ɗaya ne, to ko za su dambace, gobe za ka ji kuma suna ta ƙyaƙyata dariya, sun kuma koma sun haɗe. Ko kullum za su dambace a shiga a raba su, to kuma za ka je ka same su rayuwarsu ta ci gaba. Amma wanda halinsu bai zo ɗaya ba, ɗaya mutumin kirki, ɗaya mutumin banza, to za ka samu cewa wannan aure ba zai je ko ina ba. To a nan kowa ya yarda cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine ala ra'su tayyibin. Duk wasu tsarkaka Annabi sallallahu alaihi wasallam yana gaba da su, shine na farko a list din tsarkaka a halittun Allah gaba ɗaya. To ta yaya za a iya zama matarsa da ya fi so ita kuma ta zama ba tsarkakakkiya ba? Ai ba zai yiwu ba. Ta yaya zai so wanda ba tsarkakakkiya ba kuma ya zauna da ita daga farkon auren su har ya koma ga Allah, tana nan a matarsa? Tun daga nan ya kamata mai hankali, mai tunani, mai imani ya gane cewa wannan abin da ake dangantawa na Aisha bai dace da hankali ba, bai dace da hankali ba ko kaɗan. Saboda haka sai Ubangiji ya kawo wannan ayar, wadda ita ce aya ta 26, kuma a gurin wasu malamai ita ce aya ta ƙarshe da take da alaƙa da ƙissatul ifki, ƙissar da aka yi wa Nana Aisha ƙage a cikinta, wanda insha Allah yanzu lokaci yayi za mu tsaya a nan, sai zuwa gobe insha Allah za mu fassara ta. Abinda muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuma na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.